Amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mummune a madadin Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To su wannan gurin suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayinsa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi yaudar Allah ba, amma manzon Allah ba sa iya yaudarar sa cikin abin da wahayi bai sauka ya faɗakar da shi ba. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma sai aka ce yukhadi'una Allah a madadin a ce Rasulullahi. Wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyarsu. Amma a zuci kuma kafirai ne. Amma sun faɗi kalmar shahada, an hana a yaƙe su, an hana a ribace dukiyarsu, ba sun yi yaudara ba kenan. Amma sai Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawo su. Saboda me? Akwai ranar kin dillanci kenan, ba wai ranar da rigar mai gari ta bata, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai suka ce wa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba. Domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahadar duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, idan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yuqadibuna illa anfusuhum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi ya hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fassara guda biyu, ko ka ce fa zadahum Allahu marada jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu cuta. Kana da dama ka ce a'a jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce, fa zadahum Allahu marada, Allah ya ƙara musu cuta, wato addu'a ce. In ka fassara ta da wannan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina ba za fahimta. Don Allah ce falamma zaqu, kaga zadahum Allahu marada kenan, fa zadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai kenan, innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu. Ashe akwai masu la'anta, wato mummunar addu'a take su, fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukadzibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafici yana da hadari. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai munafici. Allah tsare mu. Tallafi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yi wa musulunci makarkashiya, yi wa al'ummar musulmai makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne ba mabarnata ba ne ba. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma. Dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko wani makamancin haka? Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Ausu da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zuwan shi ya kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta soyayya gyara suke buƙata kenan, inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa la yutan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo Sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen. Kai da wani ma yayi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe mun ɗa ko ya kashe mun uba, a kama shi a kashe. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjarka? Wani ya kashe mun jini, sai a ce so ya shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza maganar kace mai kenan. Wani ya sace mun dukiyar, sai ce me shaidar ka cewa dukiyar kace? Wani ya yi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awarka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujjar da nuna nawa ne a rubuce ga shaidu har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a ban kasa. In ne da'awar wani ya kashe mun wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me ya hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wani daga cikin dangi, ballan sana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. A dan ba za ka wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in ne da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko ne da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta baka ta zama shirme. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsayar da. Amma in ba haka ba, ga munafikai sun ce wai su ma masu gyara ne, wai manzon Allah ne mabarna, wai su ne masu gyara, inna ma nahnu muslimun. Sallati ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu fisti anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzo Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yarda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnan manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. Hatta da kullu qaulin inda qauli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamiri. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas. Wato su ba mutane su ba dabbobi ba ke. Dan dole sai in yayi koyi da su cikin imaninsu da ayyukansu na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan. Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba. Ga imani da aqida amma ba aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tunda shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tunda shi yana sallah kowa ma kare dan me sai ya matsa mutane, shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba, ba ka haƙuri mana kai musu wa'azin sai me? Duk wanda muka yi wa'azi da haushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya tuci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba. Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina. Me ne na rigima? Allah ba shi haƙuri da ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mu ranka ya ɓaci, har kawai ta faru ba mu so ba, ka yi haƙuri, Allah ba ka haƙuri, amma sai an yi wa'azi. Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wa tawasaw bil haqqi kenan, wa tawasaw bis sabr. To kuma za ka yi wa'azi shikenan, ba za a zage ka ba, za a cuce ka ba, za a yi ma tsagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan. In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a, ya bi sauran mutane, ya bi cikin gama garin jama'a.
Aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne ba. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum.